Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zara, wallafar matar Abdul Mai Kosai. Washe gari ta riga shi tashi, dan shi bayan da ya je sallah ya dawo sai da ya sake komawa. Duk da ita ma a nata ɓangaren haka, amma yanzu ta riga shi tashi. Dan ƙarfe 8 da ta farka kicin ta faɗa, bayan ta gyara bedroom ɗin ta soma ƙoƙarin samar musu da abin kari. Dan ajiya ta sanar da Anisa, ta ce ta faɗa wa anti dan Allah kar ta takura kanta da kawo musu abinci, za ta dinga dafawa da kanta. Sai aka yi sa'a kuma antin bata Musa wa Zaran ba. Kunun gyaɗa ta dama, sai kuma dankali da ta soya da kwai. Gefe ɗaya ta tafasa ruwan shayi haɗi da kayan ƙamshinsa, dan ba ta da tabbacin Ramadan zai sha kunun gyaɗar. Bangaren dining ta je ta jera kayan abincin, ta ɗebi wanda za ta ɗiba ta shige ɗaki abinta. Ramadan kuwa sanda ya farka kayan abincin ne suka soma yi masa lale maraba da tashi daga barci. Cike da mamaki yake bin wajen da kallo, ya san dai Haira ba ta nan. Kai ko da ma tana nan ba za ta dafa ta ajiye ba, sai dai ko idan waccan ce. Yayi maganar yana kallon ɗakinsa da Zara ke ciki, bai iya karyawa ba sai da yayi wanka, ya tsaftace bakinsa sannan ya zauna ya karya. A duniya yana son a kula da cikinsa, sai gashi ya samu jiya da yau yana sanya wa cikinsa abinci, abincin ma wanda ya fito daga ɓangarensa ba wajen su mama ba. Bai fita ba sai wajen ƙarfe 10, lokacin da Zara ta fito baya falon gaba ɗaya, don ita ma bayan ta gama karyawa ta wanke bakinta ta koma kan gado ta sake kwanciya, sai yanzu ne ta farka. Kan dining ta wuce, kamar yadda ta zata kuwa ya ci sosai. Kwashe kwanukan ta yi ta kai su kicin, ta shiga kiciniyar wankewa, sai ta tsaftace wajen sannan ta dawo kan falon ta shiga gyara shi. Tana cikin gyaran ne sai ga Haira ta shigo a buge kas. Yanayin da take wa Zara magana kaɗai ya isa ya bayyana mata a wani hali take ciki, sai ta kwashi kafafuwanta ta bar mata falon kawai. To fa, ita kuma haka take shaye-shaye, ta ayyana hakan a ƙasar ranta, kuma shi Ramadan ɗin ya sani, ta sake tambayar kanta. Ganin ba huruminta ba ne kuma ba ta da amsar tambayar ta, sai ta tattara al'amarin Haira ta watsar a gefe. Gajiya ta yi da kwanciya, ta zuba idanu ta ga shigowar su Fahima, amma shiru-shiru, sai kawai ta miƙe ta ɗauki mayafinta ta zura takalminta ta bar sashen ta nufi ɓangaren anti. Dan nauyi da kunya ba ta jin za ta iya shiga ɓangaren mama, gwara ta je ta taso su Fahima su yi mata rakiya. Bisa rashin sa'a sai antin ke sanar mata ai kuwa sun fita zuwa gidan Zaitun, ba su ma jima da fita ba. Kwafa ta yi a cikin ranta kuma tana faɗin Fahima da gantalin tsiya, babu yanda ta iya haka ta zari 'yan matan sawayenta ta shiga ɓangaren mama. Tana bedroom sai da mai aiki ta yi mata magana sannan ta fito. Da fara'ar ta kuwa ta tari Zaran, "Ina kwana mama?" Zara ta faɗa cikin nutsuwa tana sake durƙusawa. "Lafiya ƙalau ɗiyata, ya kwanan mu?" "Alhamdulillah, har yanzu dai an ƙi sakin jiki da mu ko ɗiyata, dan Allah kar ki ɗauke ni matsayin saraka uwar miji, ki ɗauke ni matsayin mahaifiyarki wacce zaki iya raɓarta ki faɗa mata dukkan wata damuwarki. Sannan dan Allah ki kula da Ramadan, ba wai dan ina matsayin mahaifiyarsa ba, sai dan ina so ya dawo fiye da yanda yake a baya. Kin ga yanzu baya wani zuwa aiki sosai, an ce ya rage zuwa a tsokin nan, baya kulawa da dukiyarsa da ta ƙannansa da kuma ta mahaifinsa, ya saka wasa a cikin al'amuransa. Dan Allah ki dawo masa da farin ciki da walwala, ki dawo masa da son aikinsa, kin ji 'yata?" A kunyace ta ce da mama, "Insha Allah." Ta jima a wajen don har aiki ta yi wa mama, wanda babu yanda maman ba ta yi da ita ba ta bar shi, amma ta ce a'a, a matsayinta na 'ya ba zai yiwu ta zauna ta zuba ido tana ganin mama na wasu sabgogin ba ta taya ta ba. Duk kuwa da cewa akwai 'yar aiki, sai da ta yi mata abinci lafiyayye ta sake gyara mata falon sannan ta koma ɓangarenta. To sai dai me? To sai tana ganin yadda aka bararraje a falon, ba kowa bace face Azima da saukar ta kenan ta baje kaya. Gefe guda kuma ƙawarta ce da suka dawo Najeriyan tare. Ita ma ta bararraje a falo. Tunda Zara ta yi wa falon sallama ta shigo suke binta da kallo. Azima fal mamaki ƙasar ranta, tana tambayar kanta da kanta wace ce ita wannan, menene ya kawo ta ɓangaren su. Har Zara ta wuce su sai kuma ta ga bai dace ba saboda ita ce ta shigo ta tarar da su. Sai ta ɗan dawo da baya kaɗan sannan ta ce sannunku, yauwa sannu, suka ba ta amsar su kusan a tare. Har ta shige kicin don samar da abin da za su ci, ita da Ramadan ɗin suna binta da kallo. Faduwa ƙawar Azima har da wani limshe idanu.
Tana lasar labba. Suna haɗa ido da Azima, ta galla mata harara tana taɓe baki, sai ita ma ta mayar mata da hararar tana kawar da kanta gefe. Har ta kammala komai ta shirya akan dining, suna zaune a falo. Sai dai duk wani motsinta yana kan idanuwansu ba tare ita ɗin ta ankare da su ba. Ɗaki ta shiga ta yi wanka haɗi da yin sallar azahar, ta ɗan sake kimtsa ɗakin duk da ba wani datti yayi ba. Kana ta fito ta zuba abinci a plate, ta sake komawa ɗaki abinta. Tana zaune tana tufka da warwarar ko lafiya shiru har yanzu bai shigo ba. To ke menene naki a ciki? Wata zuciyar ta tuhume ta da haka. Take a wajen kuwa ta kawar da zancensa da ke zuciyarta. Tana haka ta ji an mata nokin ƙofa. A hankali ta zame wayarta da ke kan cinyarta ta miƙe, haɗi da dosar ƙofar ta murɗa hannun ƙofar ta buɗe. Azima ce tsaye yanzu, ita ma ta sauya kayan jikinta, ba na ɗazu ba ne. Sai dai sanye take da riga armless, sai wando wanda iyakacinsa gwiwarta, sai zuba wa Zara murmushi take yi tana sake karewa fuskar ta kallo. Zara ce ta yi hanzarin kawar da fuskar ta gefe tana ɗan rabawa gefe, ta bawa Aziman hanyar shigowa domin ta ga alamar hakan daga fuskar ta. Cewa na yi bar na zo wajen kanwar tawa mu gaisa tunda ita bata neman mu. Ta yi maganar tana murmushi haɗi da yin wani fari da idanuwanta. Ƙaramin murmushi kawai Zara ta yi sannan ta ce da ita, ayya babu komai, ni ma daman ina son shigowa, wani uzuri ne ya riƙe ni. Ai babu damuwa, gashi yanzu na fanshe ki. Ta ƙarashe maganar tana sake wulwulga idanuwanta. Ɗakin take ƙare ma kallo kamar ba ɗakin da ta jima da sani ba, ko don hakan baya rasa nasaba da canjin da ya samu ne oho. Wash, Azima ta yi maganar tana zama bakin gefen gadon kafin ta sake farta. Na yi kewar gadon nan sosai, kin san kuwa irin daɗin da yake da shi ƙanwata? Ko da yake ba sai an faɗa miki ba, ashe fa kin hau kin ji ɗuminsa da daɗinsa ko? Ita dai Zara bata iya tanka mata ba, domin ganin abin nata take yi ma wani irin bambara kwai. Sai take jin me yasa mata bata hanya ta shigo. Dan ƙaramin tsaki ta ja yanda Aziman ba za ta jiyo ba. Ga mamakin Zara sai ta ga Aziman ta kwanta tana lumshe idanuwa. Al'ajabi ne ya ishi Zara, bata san lokacin ta ɗauki farantin abincin da ta kammala ci ba, ta fice ta bar mata ɗakin zuciyarta a cinkushe. Tsawon mintuna 5 Azima ta kwashe a ɗakin bayan fitar Zara kafin ta sauke ajiyar zuciya, haɗi da miƙewa ta shiga ƙarewa ɗakin kallo tas. Kana ta fito tana wani yauƙi haɗi da sakarwa Zara wacce ke zaune a falo murmushi da fari. Ita kam kawar da kanta gefe ta yi. Har Aziman ta gota ta sai ta waiwayo tana faɗin, na ce ba, da Allah ko ƙanwar tawa za ta iya san min sanwarta. Babu damuwa, na gode sosai, ina ɗaki na. Tana gama faɗin haka ta shige ɗakin, zuciyarta na ayyana mata komai zai zo mata da sauƙi. Kamar yadda ta roƙi Zara haka kuwa Zaran ta yi. Abincin ta ɗibar mata ta shirya akan wani madaidaicin faranti, kana ta ɗauka ta nufi ɗakinta. Daidai lokacin da Azima ke feshe jikinta da wani turare, turaren da ita kaɗai ta san sirrinsa, turare ne da idan ta yi amfani da shi duk wanda ya shaƙa sai ya fita hayyacinsa, zai ji baya ƙaunar abu ko kaɗan sai abu guda ɗaya, shine a mu'amalance shi. Da wannan turaren take amfani wajen mu'amalanta waɗanda ba sa son yin harka da ita. Da sallama ɗauke a bakin Zara ta tura ƙofar ɗakin, kasancewar Aziman bata rufe ƙofar da makulle ba, ta ɗan sakaye ta ne. Daidai inda Azima ta nuna mata da ta ajiye mata abincin, ta ƙarasa ta ajiye, tana waiwayowa da nufin barin ɗakin. To sai dai me, ji ta yi kanta ya sara mata, wata hajijiya na kwasarta da son doka ta da ƙasa. A take ta ji tana neman dukkan wata nutsuwarta tana rasawa, sanadin zuƙo mata turaren da hancinta ya yi. Bata san lokacin da ta yi taga-taga za ta faɗi ba. Da sauri Azima ta saka hannu ta taro ta, tana sakin murmushin cimma nasararta. Kan gado ta yi wa Zara shimfiɗa tana sakin wani lallausan murmushi. Kana ta kai hannunta tana shafa fuskar Zara a hankali har ta soma gangarowa wuyanta. Cikin sassarfa take bin kowace sassa ta jikin Zaran. Za ta iya cewa tunda take harkar nan ba ta taɓa jin taushin fata irin wannan ba. Ko da yake daga mai jikin ne, tunda tashin farko ta tafi da zuciyarta ta ji tana masifar kwaɗayinta da kulafucinta. Har tana jin ma idan har bata same ta ba to za ta iya aikata komai don cimma manufarta. Bata kuma taɓa tsammani ba abubuwa za su zo mata cikin ruwan sanyi haka ba. Lallai babu shakka yau tana cikin maɗaukakin farin ciki da bakinta ba zai iya misalta hakan ba. A daidai wannan lokacin ne kuma Ramadan ya turo ƙofar falon sashen nasa ya shigo, kai tsaye kuma sai hankalinsa ya bashi shiga ɗakin Azima, wanda yana da tabbacin watakila ta dawo, saboda ɗazu kafin isowarta sun yi waya da ita tana gab da sauka a airport. Ta nemi ya zo ya ɗauke ta amma ya bata uzuri, ya san kuwa yanzu ai tana gidan tunda kusan awa 2 zuwa 3 da wayar tasu kenan. A hankali ya tura ƙofar ɗakin yana jin zuciyarsa na masa wani irin kunci haka kawai, ƙirjinsa kuma na bayar da sautin, ƙirjinsa kuma na wata irin bugawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da ta yi nasarar ratso bakinsa. Ya furzar da ita, ji yake wata hajijiya na kwasarsa. Juwa na son kada gangar jikinsa ƙasa, a hankali kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ya soma jan ƙafafuwansa da ƙyar yana nufar su. Idanunsa sun rufe haɗi da kaɗawa, sun yi wani irin ja sosai tamkar jan gauta. Bai san lokacin da ya kai hannu ya finciko Azima ba take kan Zara. Tana ƙoƙarin zare mata rigar jikinta. Jifan da aka yi da ita da kuma ƙarar da ta ƙwalla suka yi nasarar kamo wani ɗan hankali na Zara ya soma dawo mata. Ta soma buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi, tana buɗe su tana sake mayar da su ta rufe. Shi kuwa Ramadan dukan Azima yake yi kamar ya samu ɗan uwansa namiji, sai da yi mata raga-raga yanda ko motsawa ba za ta iya yi ba, sannan ya dawo kan Zara, yanda ya fisgo ta ta faɗo ƙasa ya rab, kamar ya yadda kayan wanki, sai ya sa nutsuwarsa ta soma dawowa ya bi ta da kallo. Hannu ya kai ya sake finciko ta, sai ya ga ta sake biyo shi, tana sake rufe idanuwanta. Miƙar da ita tsaye yayi, sai kawai ya ga ta biyo hannun nasa ta kwanto jikinsa, take kuma sai ya ji jikinsa yayi mugun sanyi. To me kenan? Yayi wa kansa tambayar da ba shi da amsar ta. Juyawa yayi ya kalli Azima da ke kwance magashiyar rai a hannun Allah, ya watsa mata harara kafin ya ce, me kika yi mata? Me kika yi wa 'yar mutane haka? Ya ƙarasa maganar cikin daka tsawa. Jin shiru bata bashi amsa ba, ga kuma Zara da ke shimfiɗa kanta bisa kafaɗarsa tana kuma ruƙunƙumo shi, sai kawai ya sunkuce ta ya fice da ita daga ɗakin. Ɗakinsa ya shige da ita ya shimfiɗe ta a saman gado. Yana shirin zare hannunsa da ta riƙe gamgam, ta sake riƙo shi sosai, tana sakin wani gurnani kamar wata zakanya. Numfashi take fitarwa da sauri da sauri, tana jin wani abu na azazzalar ta. Ba ta jin komai sai kawai a mu'amalance ta. Fisgo shi ta yi ya faɗo kanta, sai a sannan nata aikin ya soma, domin riƙo fuskar Ramadan ta yi ta kai bakinta saman labbansa. Kafin ta koma kamar wata mayunwaciyar zakanya da ta yi sati bata ci abinci ba. Al'amarin da ya soma firgita Ramadan kenan, a yanda ya la'akari da ita tabbas bata cikin hayyacinta. To me Azima ta yi mata haka? Bai kai ga gama sake-saken tambayoyinsa ba, ya ji ta ƙara shayar da shi madarar mamaki. A yadda ya fahimce ta, so take kawai a yi mu'amala da ita. Wannan wani abu ne da idan ya faru da mafiya yawan mutane da haka ke samun su, ba sa samun nutsuwa har sai sun cimma buƙatar su. Shi kuma zai so a ce bai mata komai ba, har sai ya dasa mata soyayyarsa ta karɓe shi a matsayin mijinta. Domin shi a yanzu ya riga da ya saddakar ya watsar da ƙaryata kansa da kansa da yake yi na baya ƙaunarta. Tun Nasir na faɗa masa gaskiya yana watsar da shi har ya gamsu da hujjojinsa da yake yawan shimfiɗa masa akan batun. Ya kuma ji yayi na'am da su, ya gamsu 100%, yana tsananin santa da ƙaunarta, ya kamu da soyayyarta a lokacin da bai shirya wa hakan ba. Yanzu idan haka ta faru ma da wanne ido zai kalle ta, me zai ce mata? Zai ce mata ta rasa nutsuwarta da idan har ba hakan yayi mata ba, ba za ta dawo daidai ba ko kuwa? Shin za ma ta yarda da shi kuwa? Kai ina sam zai yi ƙoƙarin yakice hakan kawai. Sai dai a wannan duk yanda ya so yakice Zara daga jikinsa hakan bai faru ba, saboda yanda turaren ke sake tasiri a jikinta da kuma kwakwalwarta. Har sai da ya zubda makaman yaƙinsa. Ya taimaka mata ta samu abin da take so. A lokacin da yake ida mata buƙatar ta, a lokacin ya ji ta ƙwalla wata ƙara ta yi ɗib. Da sauri ya soma bincikar ta, sai dai ko kaɗan ba ta numfashi. Gaba ɗaya ya rikice ya ma rasa me ya kamata ya yi. Banɗaki ya shiga ya shirya kansa, yana fitowa ya soma gyara mata jikinta kafin ya ɗauki wayarsa ya kira likitansu. Dukkan wani taimako da ya kamata a baiwa Zara an bata, har da su allurori da ƙarin ruwa don taimakawa dawowar kuzarin jikinta. Kafin likitan ya bawa Ramadan takardar magungunan da ya kamata idan ta farka ta sha su, kana yayi wa Ramadan ɗin sallama ya fita. Ya jima zaune a gefen gado yana binta da kallo, fuskar nan tata ba yabo babu fallasa, sai dai ta ɗan faɗa kaɗan, tausayinta yake ji sosai a can ƙasan zuciyarsa, yana ayyana da a ce bai shigo gidan ba a lokacin a kuma kan kari, da tuna Azima ta cimma manufarta a kanta kenan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya furta yana ayyana wannan wace iriyar masifa ce, a ce mace na neman 'yar uwarta mace jinsi ɗaya wacce take da abin da take da shi a jikinta. To me za ta ji a jikinta har haka da take neman ta? Ya Allah, ya sake furtawa, yana jin wani tukukin bakin ciki na dukan zuciyarsa. A hankali ya sauka daga kan gadon ya miƙe yana barin ɗakin. Kai tsaye ɗakin Azimar ya nufa, ya tura ƙofar bayan ya murɗe hannun ƙofar. Wayan babu kowa a ciki kamar yadda ya tsammata, dan ya san ba lallai ta zauna ba, to amma dukan da ya yi mata baya jin za ta iya barin gidan ita kaɗai, wataƙila ta kira wata ne, bai san ma dai takamaimai me ya shigo da shi ɗakin ba, amma shi kawai ya ji bari ya bincika mata ɗakin, ai kuwa take ya hau bincikensa. Babu abin da ya samu sai wannan turaren da tun da ya kyalla idanu ya kalle shi ya ji zuciyarsa ba ta yarda da shi ba. Ɗauka yayi ya fice daga ɗakin yana turo ƙofar gami da sanya mukulli ya kulle ta. Duk wannan bijiri da ake Yi Haira na can nata wajen tana budurinta. A wannan gabar ta sha ta yi mankas, a kuma haka ta shiga mota ta soma tukawa. Babu yanda wani sabon saurayin ta bai yi da ita ba akan ta bashi ya tuka ta ya kai ta gida ta ki. A hanyar ta kuwa ta buga ma wani mota, har motarsa na neman gangarawa saboda yadda ta bugi motar tasa ta baya. Ta hankaɗa shi ta yi gaba. Cunkoso aka haɗa saboda tsayar da motar da ta yi, ta fito tana zazzaga masa masifa cikin muryar maye. Ganin haka yasa 'yan karotan da ke wajen suka yi ram da motar ta saboda sun lura ita ce mai laifi, kuma uwa uba ma ta karya dokar tuƙi tunda ta shawo sosai amma take tuƙi saman kwalta. Mace ce suka sa ta yi mata jagora har zuwa ofishinsu, nan suka riƙe ta suka kuma amshe komai nata. Wayarta da suka karɓa suka buɗe, kasancewar ma babu security, suka lalubi lambar ƙarshe suka kira, don mai motar ma da ta buga yana nan ya kafe ya ce sai an biya shi asarar da ta yi masa. Don ta fasa masa fitilar baya duka biyun, sai kuma ɗan lotsewa da bayan motar ta yi. Wayar Ramadan da ke zube cikin aljihun gaban rigarsa ce ta soma ƙara. Yana zaune gaban baba, da har ya share kiran, sai kuma yanda wayar ta sake ƙara ya sa shi kai hannu ya fidda wayar yana amsawa, duk kuwa da ganin sunan Hairan. Da sallama ya amsa wayar. Daga can ɓangaren kuwa bayan amsa sallamarsa aka shiga sanar da shi abin da ke faruwa da kuma riƙe Hairan da aka yi. Ya ilahi, yayi farcin iya saman labbansa yana sauke wayar bayan ya farta, gani nan zuwa insha Allah. Kallon da baba ke yi masa kaɗai ya fahimci me yake nufi, sun koyar da kansa ƙasa yayi yana mai furta, Haira ce hukuma ta kama, wai ta yi tuƙi bayan ta sha giya ta bugu, har ta buga ma wani mota ta masa ta'adi. Sakato baba kawai yayi yana bin bakin Ramadan ɗin da kallo kafin da ƙyar ya iya furta masa, shikenan tashi ka je. Dan Allah ka yi komai a sannu, insha Allah. Har ya fice baba na bin sa da kallo, kallon tausayin rayuwar da yake ciki daga wannan sai wannan. Dan zuwan Ramadan ɗin wajen baba akan batun Azima ne, bai ɓoye baban komai ba akan ta, ya kuma gabatar masa da hujjoji da shaidarsa, musamman akan turaren nan da yasa aka yi masa bincikensa, aka tabbatar masa da zargin da yake yi masa. Ya kuma buƙaci da baban dan Allah kar ya hana shi rabuwa da ita. Bai hana shi ba, domin kowanne uba ba zai so ɗansa ya ci gaba da mu'amala da mai mummunar ɗabi'a irin ta ba, ko don wanke zuri'arsa da yake fata ya samar. Kai tsaye ofishin 'yan karotan ya nufa, sanda ya je Hairan sai zuba iskanci take yi, ganinsa ne ma ya sa ta ɗanyi sanyi, amma dai cikin mayan nata bata fasa wasu abubuwan ba. Bayan an gama kashe kes ɗin ne ya ɗauko ta a motarsa suka wuto gida, inda ya bar tata motar a can a cewar zai turo a ɗauke ta. Sosai ransa ya sake ɓaci lokacin da ya soma bincikar ɗakinta, ashe har nan take shigowa da kayan maye, bai taɓa sani ba kuma bai taɓa kula ba, saboda ba wani yawan zama yake yi a ɗakin ba, tunda ita ma mai ɗakin ba wai zama take yi a cikinsa ba. Ɗakinsa ya shiga yana jin zuciyarsa na masa babu daɗi sosai. Har lokacin Zara na kwance tana bacci, fuskar ta yake sake ƙarewa kallo, sai ya ji kawai wani abu na sake fusgarsa a kanta, ya ji zuciyarsa na masa fata da kwaɗayin Allah ya sa ta zame masa fitilar haskawa. Allah ya sa ba irinsu ba ce, kuma ba ta da wani aibu nata na daban. Da ƙyar ya miƙe jiki babu wani cikakken karsashi ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa. Yana shiryawa yana tunanin wace iriyar rayuwa ce haka, wace iriyar ƙaddararsa ce haka. Motsinsa ne ya yi nasarar farkawar Zara, bakinta ɗauke da sunan Allah. Jin sautin motsinta da abin da take farkawa ya ba shi damar farkawa ya dube ta. Tar ta sauke idanuwanta cikin nasa, wanda a take komai ya shiga dawo mata tiryan-tiryan tun daga lokacin ta shiga ɗakin Azima har kawo sanda ta fita hayyacinta, har ire-iren abubuwan da ta dinga yi, tana jin wasu na zuwar mata kaɗan-kaɗan, duk da ba za ta iya tuna komai da yawa kana tsakaninta da Ramadan ba, amma tana da yaƙinin cewa koma menene ba daidai ba ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta yi maganar can ƙasa-ƙasa tana kawar da kanta gefe, tare limshe idanuwanta. Da hanzari ya ƙaraso wajenta yana tambayar ta me ke damunta a yanzu, me take ji. Rintsa idanuwanta ta sake yi, tana fata a ce kar ya sake yi mata wata magana, sai dai kash, hakan bai samu ba, domin kuwa cike da nutsuwa haɗi da kulawa ya watso mata maganar, sannu kin ji, tashi ki je ki yi wanka. Wannan maganar ita ta sa ta sake rufe idanuwanta gamgam, tana tattaro bargo tana rufe kanta gaba ɗaya. Sosai ta bashi dariya, amma sai ya gimtse ya ɗan dara yana fahimtar inda ta dosa, domin ya fahimci cewa kunya ce ke sake nukurkusar ta. Idan kuwa haka ne zai yi murna ya kuma ji daɗi, domin wannan alama ce da ke sake nuna wa namiji cewa ta cika mace muddin tana da kunya. Don baya jin ma san da irin hakan ta faru da shi da Haira, ita ta san da haka. Baya mantawa ita ce ma da kanta ta bayyana masa za ta yi wankan tsarki baki da baki. Kai ko a daren farkon su ma zai iya cewa ita ce jagorar wakanar komai. Da wannan tunanin ya shige ban ɗaki ya haɗa mata ruwa, kana ya bata umarni yana mai ficewa daga ɗakin don bata damar sakewa ta gasa jikinta. Yana fita Zara ta yaye bargon ta miƙe a hankali ta shiga ban ɗaki domin tsaftace jikinta. Bai dawo ɗakin ba sai da ya tabbatar ta kammala dukkan wani abu da za ta yi. Ai kuwa haka ne, domin ta samu ta shirya ta canja kaya, sai dai ta sake komawa ta kwanta ne. Hankali ya ƙarasa inda take kwance, ya sanya hannu ya janye bargon da ta rufa da shi, yana kallon fuskarta take sake rintse idanuwanta. Wai ita ala dole ba ta son ta haɗa idanu da shi. Murmushi yayi kafin ya kira sunanta cikin wani irin amo. Sai dai bata motsa ba, duk da kuwa yadda ta ji sunan har tsakiyar kanta, tana jin kamar babu wani wanda ya iya faɗar sunanta sama da shi. Zara, ya ƙara faɗa a karo na biyu, wanda har lokacin bata motsa ba, sai da ya sake farta, dukan abin da ya faru aikin gama ya gama. Haka Allah ya rubuta tarayyar mu da ke silar wanzuwar wannan mummunan abu ne. Ban taɓa zata ko fata cewa zan tunkare ki ba Zara, ban taɓa tsammanin zan iya kasancewa da ke ba, amma sai gashi wata mummunar kaddara ta zabaro mu dukkaninmu a san da ba mu zata ba. Ina so ki ɗauka cewa kamar kowace mace mai daraja kike a cikin idanuna, ba kuma zan taɓa yi miki kallon wulaƙanci ko ƙasƙanci ba. Bana jin komai akan ki Zara sai soyayyarki da ƙaunarki, ba kuma wai dan na san ki haɗiya mace ba ne, a'a, ba tun yau ba, turan da na fara ganin ki, sai dai a lokacin na nemi na yaki ce ki daga zuciyata, saboda na fahimci cewa ke ɗin matar aure ce, domin kuwa na fahimci hakan ne saboda cikin da kike ɗauke da shi. Zara, ina faɗa miki wannan maganar ne tun daga ƙasan zuciyata, wallahi Allah ɗaya ne, ina son ki da iya gaskiyata. Dan Allah ki so ni, ki sanya ni cikin farin cikin da narsa samun sa a baya. Ramadan zai zama ba kowa ba ne a wajenki face bawanki, sai yanda kika yi da shi. Dan Allah Zara, za ki zauna da ni ko ba kya so na? Ya karasa maganar da jefa mata tambayar da ta sa ta ji wani iri. Ita wace ce da har za ta kalle shi ta ce ba ta son sa, ita da ba kowan kowa ba? Ya ce Zara, dan Allah ki yi min magana. Ya sake fartawa cikin wani irin sauti mai karyar da zuciyar mai sauraro. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.